Abu na ƙarshe, sai wanda aka ba ministan tsaro, wato da babban shine Muhammadu Badaru daga Jigawa ko, sai kuma ƙaramin tsohon gwamnan jihar Zamfara ko. To shi ɗaya daga cikinsu na saurari bayanansa kusan minti 7 da wani abu. Ya ce akwai wanda suka fara bayanai suna ganin kamar ba za su iya ba saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. So sai yake faɗa, yake cewa a da akwai abin da ba sa iya yi sai sun nemi a yi, amma yanzu damar tana hannunsu, su suke sawa a yi mai a yi. Ba dogon magana zan yi ba ana. Abin da ya faɗa, ya ce da ba su da dama, yanzu suna da dama ko kuma suna ganin cewa za su iya. Abin da ya kamata mutane su yi, musu fatan alkhairi da addu'a. Mu wallahi yanzu matsalar nan yankin nan, duk wanda Allah zai amfani da shi ya magance matsalar tsaron nan, wallahi muna buƙatar shi. Saboda haka idan su ne za su zama sababi da silar da Allah zai magance matsalar tsaron nan, to Allah maɗaukakin sarki ya amfani da su don magance matsalar tsaron nan. Da haka muna kira ga 'yan Najeriya mu daina fatan sharri, a dawo a ci gaba da fata na alkhairi. Abinda yanzu da yawa suke tsammani, sun san inda muka yi lokacin siyasa, muna faɗa masa cewa ita matsalar nan inda dama dan Allah kake yin ta, asali abin da ke rubuta a littattafan Ahlus sunna, kana magana ne ko kana da magana ne lokacin da ake da maganan wa za a zaɓa, wa zai zama shugaba. Amma lokacin da aka ce wanda zai zama shugaba ya zama shugaba, to baka kuma da magana, sai dai kuma mai zai biyo baya. Shi yasa a ƙarƙashin wannan ne a yanzu abin da wasu ke tsammani ya kamata mu fito mu yaƙe su ne, haka wasu ke tsammani ai. To ba za mu yi ba. Ai addinin ba dan kai muke yi ba. Eh, in dai muna yi dan Allah ne, mutanen nan dai sun hau, ba za ka kuma iya sauke su ba daga inda suka hau, ko za ka iya? Eh, to yaya za a yanzu? Za mu ci gaba da masa fatan sharri ne da bala'i da kada Allah ya sa. Kun san yanzu akwai waɗanda saboda wanda suka ce a zaɓa ba shi aka zaɓa ba, wallahi matsalar da ake samu jin daɗi suke. Ai gashi nan, ai dama, ai Allah ya ƙara, ko ba haka bane? To ai kaga kuma wannan ai ba daidai bane ai. Saboda haka duk kowa suna tsammanin yanzu juyawa za mu ci gaba da a'a, ba haka abin ya kamata ya zama ba. Inda ya kamata amfani da hankali da ilimi da sanin ya kamata. Da haka duk wanda yake tunda sun ce za su iya, da ba dama, yanzu akwai dama a hannunsu. To mutane ku yi musu addu'a, da shi Alhaji Badarin da shi Matawallen, ku yi musu addu'a Allah ya sa abin da suka ce za su iya na alkhairi Allah ya ba su ikon yi. Mu wannan shine kiran mu ga mutane. Sannan magana ta ƙarshe, a lokaci yayi wanda hatta wanda suke ake a lokacin can a baya suka tsaya aka yi Muslim Muslim, ko kuwa? To yanzu maganar Muslim Muslim fa ta wuce. Magana ce ta yanzu yaya za a yi, wace gudunmawa kake da ita ka ba ƙasar, wace gudunmawa kake da ita da za ka ba yankin yanzu. Ita ce fa maganar da ake fa. Saboda ka wannan maganar a ajiye ta, mun faɗa muku kana yin ta ne lokacin da ake maganar za a kaiwa za a zaɓa. Dan yanzu na faɗa muku tunanin wasu shine mu juyo mu zo muna faɗa da gwamnatin, abin da suke sare kenan za mu. To ba za mu yi ba. Su ma waɗanda suka yi wancan ɗin su dawo, duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar yanzu, ko ta addu'a, ko ta kiran mutane, ko ta kaza, ko ta kaza, wallahi a dawo a ci gaba da yi, ko Allah zai taimake mu ya dube mu halin da ake ciki da matsalolin da aka shiga ciki, Allah ya fitar da mu, Allah kuma ya fitar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai sakataren ɗaura aure da muke tare da shi.
To wato shi sakatare ne ma na ɗauran aure.
To akwai matar ƙanin shi ta haifi yarinya da la'asar ɗin Allah mata cikawa.
To.
Bata zo da rai.
To.
Bayan an yi an jana'izar yarinya, ita ma uwar yarinya kuma ta bi.
Allahu akbar.
Za a yi jana'iza ta gobe ƙarfe 9 insha
To akwai sakataren wannan masallaci A na ɓangaren ɗaurin aure, na sani mai gabatarwa ko?
Muhammadu Sabi.
To matarsa kenan, Allah ta'ala ya mata, matar kaninsa ya mata rasuwa da yar gabaki ɗaya. Yau yar ta zo duniya, yau ta koma kuma mamar ta bi ta, Allah ya ji kansu. Ana sanar da mutane cewa akwai jana'iza gobe ƙarfe 9 na safe. Saboda haka ana sanar da mutane akwai jana'iza gobe. Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu.